Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ɗora mana, wanda kuma muka ɗau alkawarin kiyaye imani, mutunci, dukiya, lafiya da zaman lafiyar jama'a. Yanayi da muke fuskanta a halin yanzu ya zame mana wajibi mu janye dukkan wani tsari ko shiri da muka yi na gabatar da haye-hayen sallah kamar yadda al'ada ta tanadar. Muna sanar da dukkan jama'armu kuma muna haƙurtar da su kan wannan hukunci da muka yi na janye haye-hayen sallah saboda kiyaye zaman lafiya a garinmu mai albarka Kano da ƙasa baki ɗaya. Yanke wannan hukunci ya biyo bayan nasihohi da muka samu daga malumanmu da muke ganin girmansu da darajarsu da kimarsu, kuma suna da matsayi babba a wajenmu. Sannan da kiraye-kiraye daga shugabanni da iyaye waɗanda suka isa da mu, sannan da kuma shawara da muka yi da 'yan majalisar. Muna addu'ar wannan janye haye-hayen sallah da muka yi zai zama sanadin ƙarin zaman lafiya a garinmu mai albarka. Jama'a, muna ƙara tabbatar muku cewa mu a wajenmu hawan sallah ba abu ne na ko a mutu ko a rai ba. Don haka in har zai zama sanadiyar kawo tashin hankali da hargitsi, wanda a sakamakon hakan zai jawo salwantar dukiya da rayukan al'ummarmu, to lallai ya zama wajibi mu haƙura. Muna kira ga jama'a da a yi amfani da waɗannan lokuta wajen ziyartar juna don sada zumunci. Muna taya dukkan al'umma murna da farin cikin gudanar da azumin watan Ramadan da addu'ar Allah ya sa muna cikin bayinsa 'yantattu.
Amin.
Ya sa dukkan ibadar da muka gabatar Ubangiji ya karɓa.
Amin.
Allah ya maimaita mana.
Amin.
Allah kuma ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya.
Amin.
Allah ya ci gaba da kare mutuncinmu da addininmu.
Amin.
Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya.
Amin.
Malumanmu da iyayenmu da shugabanninmu da suka koma ga Ubangiji, Allah ya jaddada musu rahama.
Amin.
Allah ya ci gaba da ba mu albarkacinsu.
Amin.
Idan wa'adinmu ya yi, Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
Wassalamu alaikum.
Badamasi Suleiman Gandu sunana, lauya mai zaman kanshi a jihar Kano, Najeriya. Na to ne na yi bayani bisa halacci ko haramcin takardar nema wanda Alhaji Aminu Ado Bayero ya rubuta ga jami'an tsaro, yake neman sahalewar a bashi dama ya hawan karamar sallah na wannan shekarar 2025 idan Allah kai mu da rai da lafiya. So abin da muke faɗa a taƙaice ba tare da an ɓata lokaci ba shine ba ta yanda za a yi mutum ya hawa sallah, domin sarki shine yake hawa. Kuma kamar yadda kowa ya sani kan cewa shi Alhaji Aminu Ado Bayero yanzu fa ba sarkin Kano bane ba. Ba ma haka kaɗai ba, lokacin da aka yi doka ta kawo shi a wannan lokacin ko ya san sarki ne, lokacin da aka yi doka ta tafi da shi ko ya san ba shi ne sarki ba. To tunda lamari ya canja, me yasa ba za a karɓi wannan ƙaddarar ba? Sannan sarki shine bisa al'ada yake hawan sallah, kuma kamar yadda history ya nuna mana, shi ma Alhaji Aminu Ado Bayero ai yayi hawan sallah a baya. To therefore a wannan yanayi kuma Khalifa Muhammadu Sanusi shine sarki, shine yake da halaccin ya hawa. Kuma kamar yadda dukkanin shari'un nan da ake ta yi a kotu, ba shari'a guda ɗaya da ta ɗauki sunan Aminu Ado Bayero a matsayin ya yi ƙara gwamnatin jiha game da sarauta. Bai taɓa yin ƙara ba, ba taɓa yin ƙararsa ba game da abin da ya shafi sarauta. Ya yadda kaɗan kan cewa shi ba sarki ba ne ba, domin bai taɓa yin ƙara a kotu ya ce shi shine sarki ba. Sannan bugu da ƙari, dokar Da ta zo ta tafiyar da shi, ta tabbatar da Mai Martaba Muhammadu Sanusi Lamido Sanusi na biyu. Wannan dokar na har yanzu tana nan a tsaye, babu wata doka da ta zo ta sauya ta, ta danne ta, ta miya gurbinta. Sannan kuma babu wata kotu da ta zo ta ƙalubalanci wannan dokar. Wato ma'ana babu duk wannan shari'un da ake ta yi daga Supreme Court, Court of Appeal, Federal High Court, State High Court, babu wata doka, babu wani order kotu, babu wani umarnin kotu wanda ya haramta wannan dokar. To tunda doka ba ta zama haramtacciya ba, mu kuma ba dabbobi ba ne ba, da doka muke amfani. To doka tana nan daram dam. To tunda dai doka tana nan daram dam, haƙiƙanin ƙa'ida ta shari'a, shi Alhaji Aminu Ado Bayero ya tafi domin dokar ta kawo shi ta zo ta tafi, an share wannan zamanin, wannan ya wuce. Bisa haka muke da fuskanta kan cewa haramun nema ya rubuta takarda ta neman a bashi izini zai hawa. Don haka muna kira ga jami'an tsaro da hukumomi wanda abin ya shafa da su ƙi aminta da wannan neman da ya rubuto. Wato ma'ana su soke, su hana shi wannan nema da yake a gabansu. Shi kuma wanda yake halattacce a sahale mishi ya ci gaba da wannan hawan nashi. Sannan har ila yau yana da matuƙar muhimmanci gwamnatin jiha ta zo ta ƙara nanata matsayarta kan cewa wannan nema da shi Alhaji Aminu Ado Bayero yake yi ba su aminta ba, kuma haramtacce ne, su yi watsi da shi domin zaman lafiya ya ɗore mana a jihar Kano. Me isa tun a baya bai yi ƙara ba ya ƙalubalanci wannan dokar? Me yake jira? Gashi har lokaci yanzu ya ƙure, yanzu ba shi da damar a doka da zai je ya ƙara kotu. Domin ita kotu tana da lokaci, in lokacin ya wuce shi kenan ya riga wuce, shi yanzu lokaci ya ƙure mishi. To tunda lokaci ya ƙure, me zai sa ba za a rungumi ƙaddara da gaskiyar Allah ba, wanda Allah ya ƙaddara mana, kamar yadda Allah ya ƙaddara mishi a baya, Allah ya ƙaddara wani. To yana da kyau domin zaman lafiya ya ɗore, mu samu ci gaba, mu samu arziki, al'adar nan tamu da muke riƙe da ita shekara da shekaru ta ɗore, domin tana bawa mutane da ƙasoshi da mutane dama da yawa nishaɗi da jin daɗi, kuma ana samun haɓakuwar al'ada, domin shi ma wani nau'i ne na ci gaban ilimi da makamantar. Sannan kuma muna da yaƙini idan an zo an yi wannan abin lafiya, za a samu wani haɓakar tattalin arziki a ɗan wannan lokacin kafin a gama.